La'akari da cewar ƙidayar jama'a da gidaje ta shekarar nan ta 2023 na ci gaba da kawo jiki, Hukumar Ƙidayar Jama'a ta ƙasa na ci gaba da ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki a faɗi tashin da take yi na ganin an gudanar da wannan muhimmin aiki cikin gagarumar nasara. La'akari kuma da irin gagarumar gudunmawa da rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa ga samun nasarar wannan aiki, ya sa hukumar ta shirya wani taron horaswa da ƙara wanke musu ƙwaƙwalwa game da wannan aiki na ƙidaya don samun nasarar sa a wannan jiha. Mahalarta taron dai sun ƙunshi shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke jihar nan, ciki har da babban manajan tashar NTA Gusau Muhammad Sani Bunza da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar nan da kuma wakilan Majalisar Shura ta jihar Zamfara, kazalika da na mata 'yan kasuwa. An dai gudanar da maƙalu daban-daban a wajen taron waɗanda mafi yawanci suka mai da hankali game da tarihin ƙidaya a Najeriya da kuma abin da ake fatar 'yan jarida za su yi, musamman ta haujin wayar da kan ɗaukacin masu ruwa da tsaki da al'umma baki ɗaya kan su ba da gudunmuwa ga samun nasarar wannan aiki a jihar Zamfara. Kwamishinan hukumar ƙidaya jama'a ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara Muhammad Muttaka Rini, wanda hukumance ya buɗe wannan taro, ya bayyana kafafen yaɗa labarai a matsayin ƙashin baya ga samun nasarar aikin hukumar, la'akari da irin yadda suke da hanyoyin isar da saƙonni don fahimtar kowa da kowa.
A yaɗa, a faɗaɗa mahimmancin ƙidaya ta ƙasa a mutanen jihar Zamfara Najeriya.
Wani sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar nan Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma da kuma mai baiwa gwamna shawara a majalisar tuntuɓa ta malamai Malam Jamilu Ahmad Gusau da kuma wakilin ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara Talujin Afolabi sun bayyana ƙidayar jama'a a matsayin abun da ke da tarihi a Musulunci, tare da buƙatar da ke akwai ga ɗaukacin al'ummar musulmi a jihar nan na su rungumi wannan aiki hannu biyu don inganta rayuwarsu.
Masu wannan aiki yanzu su ne aka ce ma a asafiyun, 'yan jarida.
Mun san alfanu da za a samu idan aka samu tabbataccen lissafi da ƙididdiga ta jihar.
Abin da abu shi ne mu ne ba mu yi ta ƙirga mu. To inda muke mu dinga yadda ƙirga mu.
Sakataren ƙungiyar shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha kuma manajan daraktan gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau Bashir Sanda Gusau da kuma shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara Ibrahim Musa Maizare, waɗanda suka maganta a madadin mahalarta taron, sun ba da tabbacin ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar ƙidayar jama'ar ta ƙasa don samun nasarar wannan gagarumin aiki. An dai shata wannan aikin ƙidayar jama'a da gidaje na ƙasa zai gudana a dukkanin faɗin tarayyar ƙasar nan a cikin watan Afrilun wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.